Zuwa gare ku talakawa, manyan maƙiyanku a ƙasar nan gwamnoni ne. Ko kun sani ko ba ku sani ba, gwamnoninku ne maƙiyanku. Ga tambaya ɗaya da zan muku: duk wahalar nan da kuke ciki da subsidy ya jawo, kun ji wani single gwamna a Najeriya da ya fito ya ce a dawo da subsidy? Dala ku ba misali in akwai gwamna ɗaya tak cikin 36 ɗin nan, including Abuja, da ya fito ko minista Abuja ya ce muna kira ga shugaban ƙasa, talakawa mu sun shiga halin ƙaƙa na kayi, a dawo mana da subsidy. Kun ji? Babu. To su ne maƙiyanku. Duk abin da aka yi da yawunsu aka yi, saboda ana ninka musu, ana ninka musu grant da ake aikowa can, kuma ba a ganin abun a jihohinsu. Talaka ya ƙarshen duk abin da ake turo musu, ƙarshe talaka ya ƙare da yunwa, ya ƙare da kwana bai ci ba, ya wuni bai ci ba, da rashin tsaro, da rashin tsaro. Ana satan kuɗin mutane, ana cinikinsu kamar da ake cinikin daddawa a kasuwa, yadda ake sai da ƙosai ake sai da ɗan Najeriya a idon gwamnoninku, da wannan biliyoyi da ake turo musu. To gwamnoninku ne maƙiyanku, su ne. Yawwa. Su ne. Ai ya kamata gwamnoni, in gaskiya ne, su kaɗai su isar ma talaka faɗan nan, su ɗunguma ya wajen shugaban ƙasa: ranka ya daɗe, Your Excellency, tura ta kai bango, talakawan da suka zaɓe mu suna kwana da yunwa, cututtuka ba magani, ba tsaro, ba kaza, ba kaza, ba kaza, ba kaza. Subsidy ne ka dawo da shi. Amma ka ji ɗaya yayi magana? To zaka gwamnoni su ne maƙiyanku.
Kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar like a wannan tasha ta mai albarka. A kullum muna godiya da irin gudunmuwar da kuke bamu a koda yaushe. Sai mun sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin idan Allah ya yarda.